Don Allah malam, ku duba abin da al'ummar mu take. An kwaɓe rigar imanin ba ta jikinka, rigar imanin ba ta jikinta. To a daidai wannan lokacin sai aka zuba wannan maniyin. Lokacin da maniyin ya fita, baka da alaka da Allah, baka da alaka da manzon Allah, baka da alaka da Alkur'ani, baka da alaka da Ka'aba, bata da alaka da Allah, bata da alaka da manzon Allah, bata da alaka da Alkur'ani, bata da alaka da Ka'aba. A daidai lokacin sai ya zuba miki wannan maniyin a mahaifanki. Jama'a kuna fahimta? Saboda haka wannan maniyin, Ibn al-Qayyim ya ce, a kama ki a tuttuɗa miki guba, wallahi ya fi miki sauƙi akan wannan maniyin. Illar farko da wannan maniyin zai miki, zai je ne ya dafa miki mahaifanki. Duk ɗanki da ya kwanta a wannan mahaifan zai zo miki duniya ne a hagunce. Ɗan ba zai bi ki ba, ɗan ba zai ji tausayin ki ba, ɗan ba zai bi yayansa ba, ɗan ba zai bi kawunsa ba, ɗan ba zai bi babbansa ba, ɗan ba zai bi kowa a zauna lafiya ba. Wannan wahalar ita za ki yi ta yi a kan zuriyar ki ki mutu. Don Allah nawa za a baki a biya ki wannan asara? Haba malam. To malam, don Allah, idan kana tunanin yawma yaqumu nasu li rabbil alamin, zaka je ka tsaya a gaban Allah. Idan ita yarinyar ba ta san wannan karatun ba, kai ka sani, ka je ka yi zina da ita, ka tattaka mata wannan mani, kai baka tunanin ita za ta aiki yaya? Kai baka tunanin ita ma za ta yi zuriya ne? Soyayyar kenan ka hada ta rigima da 'ya'yanta? Soyayyar kenan ka kunna mata wuta a cikin familinta? To jama'a, wannan idan ba ta samu ciki ba kenan. Idan kuma ta samu ciki, dama ai ɗayan biyu ne. To wannan in ba ta samu ciki ba, ta dafa mahaifanta kuma ta kanta kunna makanta wuta iya ranar kwanciyarta. Ta birkita gidanta, ta birkita gidanta. Wallahi da a yi zina da mace, wanda a soke ta ɗauka. Idan ta ɗauki ciki sai ta zubar da ciki, ta haɗa laifi biyu. Ibn al-Qayyim ya ce ta shiga ukun da bata san ran da za ta fita a cikinsa ba. Ita ba, wadda ya zub da cikin ya shiga uku, wadda ya ba da shawara aka zub da cikin ya shiga uku, wadda ya haɗa aka haɗa kai da shi ya nuna inda za a zub da cikin ya shiga uku ranar alkiyama. Domin kowane ɗaya su Allah sai ya tura mishi wannan jaririn ya je ya tambaye shi. Abinda Allah ke fara yi, wa idhal maw'udatu su'ilat bi ayi dhanbin qutilat. Jaririn za a kira sai a tambaye shi, me kai aka kashe ka? Kai da ka kashe shi ai ka san za a dawo kanka. Shi da aka kashe ai bai yi komai ba. Sai aka tambaye shi aka ce, wai me kai aka kashe ka? Sai ya ce, Allah ni ma ban san me na musu ba. Sai Allah ya ce, to ka je ka tambayi wannan mutumin. Sai a tura shi gun likitan, a ce ka je ka tambayi mutumin nan me ka mishi ya kashe ka. Sai ya zo ya samu likita, sai ya ce, likita, me na ma ka kashe ni? Sai a tura shi wajen nas, idan nas ce, ya ce mata, likita, me na miki kika kashe ni? A tura shi gun uwarsa, ya ce, mama, me na miki kika kashe ni? Idan ka ba da shawaran a zub da cikin, sai yaron ya zo ya tambaye ka, ya ce maka, malam, me na ma ka ce a kashe ni? Saboda haka ana bin ka bashi na zina, ana bin ta bashi na zina, ga kuma bashin zubar da ciki. To idan kuma bata zub da ciki ba, haka Ibn al-Qayyim ya jero su a cikin Adda'u wad-Dawa. Idan kuma bata zub da ciki ba, to nan kuma ɗayan biyu, ko dai ta bar yaron ya tashi a titi, ko kuma ta rufe cikin ta kai shi gidan wani. To idan ta rufe cikin ta auri wani da cikin akai ta kai shi cikin gidan wani. Baban Ahmad, daga randa aka haifi yaro a gida, idan ₦10 mutumin ya ɗauka ya ba shi kuɗin breakfast, za ta biya shi kuɗinsa a ranar alkiyama. Idan ya ci abincin gidan, wallahi sai ta biya shi abincin ranar alkiyama. Idan ya yi ɗinki ma yaron, shi a tsammanin shi ɗansa ne, idan riga ya ɗinka ma wannan yaron, wallahi sai ta biya mutumin nan kuɗin rigansa a ranar alkiyama, don ta kawo mishi ɗan da ba ɗansa ba.
Don Allah malam, me za a yi da zina? Idan yar mijinta ta yi ɗinki ma 'ya'yan ƙanin, ita ta haɗa ɗinkin da wannan yaro, tana tsammanin ai ɗan ƙaninta ne ta yi ɗinkin, ita wannan matan da ta yi ɗinki akan wannan yaro ɗan ƙaninta ne, za ki biya ta ɗinkin ta ranar alkiyama. Wallahi idan shekaransa 50, duk abin da mutumin nan ya kashe akan yaro, wallahi sai ta biya shi kayan sa ranar alkiyama. Abincin gidan idan kunu aka yi aka zuba ma yaron ya sha, wallahi za ta biya mai gidan kunun sa ranar alkiyama. Shine wala ya atina bi buhutanin yaftarinahu baina aydihinna wa arjulihinna. Shine mace ta tafi ta shigar da wani ɗa cikin wani gida. Jama'a mun fahimta? Duk ɗawainiyarsa da aka ɗauka a gidan yana wuyan ki bashi ranar alkiyama. Mafi muni ƙarshe kuma ya zo ya ci gadon mutum kuma ba ɗansa ba ne. Idan kuma ba ta rufe cikin ta shiga da shi gidan wani ba, ta haife shi a titi a layi, to nan ta kawo mafsada mafi muni ma al'ummar manzan Allah. Shine yau ga wani yaro yana yawo a cikin anguwa, bai da uba, bai da babba, bai da babba, bai da 'ya'yan babbanu, bai da baba, duk 'yan uwan uba shi bai da shi a duniya. Duk 'yan uwan uba dama su ne zuriya, su ne zuriya. Allah ai cewa yi a cikin suratul Furqan, wa huwa allazi khalaqa min al-ma'i
وهو الذي خلق من الماء بشرا فجعله نسبا وصهرا وكان ربك قديرا.
Wa huwa allazi khalaqa min al-ma'i basharan. Allah ya ce shine ya halicci dan adam daga ruwan mani, faja'alahu nasaban wa sihra bisat an-nasab wa sihr. An-nasab ɓangaren maza, asihir ɓangaren mata. Domin duk duniya da alaƙar kenan. Nasabar ka ɓangaren ƴaƴanka maza, ƴarka mace kuma tana ake samun surkuntaka. Jama'a kun gane? Ɗanka, ɗansa, ɗansa, ƴaƴansa, ƴaƴansa har tashin kiyama. Wannan su ne za su nasabtu zuwa gare ka. Ƴaƴanka mata su kuma ta nan za a nemo surkuntaka. To shi mazinaci, ɗan da aka samu ta zina ba ɗanka ba ne, wanda ya yi zina da ƴarka kuma ba surkinka ba ne. Kaga tsarin da Allah ya ɗora bayinsa a kai, zina rushe wannan tsarin take. Wannan tsari da Allah ya saka bayinsa su gudana a kai, nasaban wa sihira. To duk inda kaga ana harkar zina, zinan tana yakar wannan tsarin Allah ne. Tana yakar wannan tsarin Allah. Saboda haka abu na biyu, za ki daudada mahaifarki. Zina dafa mahaifa yake. Za ki gamu da fitinan zurriyarki. Za ki fada cikin musifa mafi muni a cikin zurriyarki. Za ki cutar da su, za ki tafiyar da su a matafiya mafi munin rayuwa. Abu na huɗu, zina yana cire albarkan ya mace kuma duka. Duk wanda ya aure ta ko bai taɓa sanin ta yi zina ba, ba za ta taɓa kwarjini a idonsa ba. Imala wacce ta yi zina ko mijin da ya aure ta bai san ta taɓa zina ba, ba za ta taɓa kwarjini a idonsa ba. Ba za ta taɓa kima a wajensa ba. Ta yi ɓarin wannan mutuncin. Wadda ya kunna mata wannan wutan, shi kuma fasiki yana can yana waɗansu hada-hadansa. Shi yasa idan kika fahimci mutum fasiki ne, ba mutumin kirki ba ne, ki tsaya ki ci ubansa da kyau. Ya fita harkar ki tsaya ki tantare Ki kira mishi wuta ya tarkanki. Dan iska ko magana kare saki miki. Idan kika fahimci mutum fasiki ne, kar ki saki bashi dama. Kar ki yadda wata magana ta saki hada ki da fasiki. Eh, kar ki yadda wata alaka ta saki hada ki da fasiki. Zai tafiyar miki da albarkar rayuwarki. Zai tafiyar miki da albarkar rayuwarki. Za ki zo ki sha wahala a wajen zaman gidan miji. Mijinki ba zai ganki da kima ba, saboda mazinaci ya tafiyar miki da albarkan jikinki. Ga fitinar 'ya'ya, ga fitinar miji. Ga fitinar 'ya'ya, ga fitinar miji. Ku ji tsoron Allah 'yan mata. Ku ji tsoron Allah 'yan mata. Ku ji tsoron Allah. Ku tuna alaƙar ku da Allah. Ku tuna zina warware mu bayar ku ne da annabinku. Ku tuna zina shafe tarihinku ne a rayuwa. Ku tuna zina daudanta mahaifarku ce a rayuwa. Ku tuna zina kunna fitina ce tsakanin zurriyar da za ku haifa a rayuwa. Ku tuna zina share albarkar rayuwarku take baki ɗaya. Nasiha na uku, nasiha mai iyaye. Iyaye, ku ji tsoron Allah. Iyaye, ku ji tsoron Allah. Ku riƙe amanar da Allah ya baku. Ƴaƴanku amana ne. Ƴaƴanku amana ne. Ƴaƴanku amana ne a hannunku. Ku ne Allah ya danka wa amanar kula da waɗannan ƴaƴa da Allah ya baku. Ku ne masu tsare su daga wuta. Ku ne masu musu jagoranci zuwa aljanna. Allah ya ce, ya ayyuhal ladina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara.
يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة.
Allah ya ce, ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani da Allah, qu anfusakum wa ahlikum naran. Allah ya ce ku tsare kayukanku, ku tsare iyalanku daga wata irin wuta ta musiba. Allah ya ce ya ku waɗanda suka yi imani da Allah, Allah ya ce ku tsare kanku, ku tsare iyalanku daga wuta. Yaushe yarinya yar shekara 15 ko yar shekara 16 ko yar shekara 17 ko yar shekara 18 za ka bar ta ta zama a duniya ita kaɗanta? Yaushe tunaninta ya kai ta ba kanta kariya? Yaushe tunaninta ya kai ta ba kanta kariya? Yar shekara 20, idan tana da hankali, in ba ta da hankali, ka duba uwarta mana da kuke tare da ita. Idan kana ganin yarka tana da hankali, ka kalli uwarta, yaya ka kare da hankalin uwarta? Idan kana ganin tana da hankali, ka kalli uwarta. Yaya yarinya yar shekara 17, yar shekara 18, yar shekara 20 za ka sallama ta tafa zama a duniya? Ta yi waya da safe, ta yi waya da rana, ta yi waya da yamma. Yaushe ta mallaki hankalinta da za ta iya ba makanta kariya daga farmakin matsiyata? Ita fa mace takan ji maganan mutum, maganarsa kawai ya burge ta, ta ji duk duniya shi take so. Magana fa, magana fa, maganarsa ne zai mata ta ji duk duniya shi take so, kuma ta yi fada da duk wanda bai son sa. Yanzu wannan ba ta bukatan jagora a rayuwa? Allah a cikin Alkur'ani ya ce, ya ayyuhal ladina amanu la takhunu Allah war rasula wa takunu amanatikum wa antum ta'lamun.
يا أيها الذين آمنوا لا تخونوا الله والرسول وتخونوا أماناتكم وأنتم تعلمون.
Allah ya ce, ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani da Allah, la takhunu Allah, kar ku ha'inci Allah, war rasula, kar ku ha'inci manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, wa takunu amanatikum wa antum ta'lamun. Allah ce kar ku ci amanonin da na danka a hannunku bayan kun sani. Allah ce kar in ba ku amana ku ci amana. Annabi ya ce hadisi, war rajulu ra'in fi ahli baitihi wa huwa mas'ulun an ra'iyatihi. Kowane mai gida mai kiwo ne akan iyalan gidansa, za a mishi tambaya akan iyalan nan ranar alkiyama. War rajulu ra'in fi ahli baitihi, mai gida mai kiwo ne akan iyalan gidansa, wa huwa mas'ulun an ra'iyatihi, kuma shi abin tambaya ne game da wannan kiwo. Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani da Allah, la takunu Allah war rasula, kar ku ha'inci Allah, kar ku ha'inci manzon Allah, wa takunu amanatikum, kar ku ha'inci amanoni da na danka a hanku, inji Allah, wa antum ta'lamun, bayan kun sani. Kai ne ubanta, kai ne jagoranta. Idan tana karatu a kofan Wambai, in ka ce ka cire ta, ta haƙura. Idan ka ce ka mai da ita fan sai ta kama hanya ta tafi. Idan ka ce ka cire ta, sai ta haƙura. Idan tana wannan islamiyan, in ka ce ka cire ta, shi sai ta haƙura. Kai ne jagoranta, kai ne jagoran kare mata mutunci. Kar ka sake yarka a kasuwa, kar ka sake yarka wa jama'a, kar ka sake yarka a kasuwa. Sake yarka a kasuwa shine ba ta dama ta yi mu'amala da waya lokacin da take so. Daidai ne da ka ce ta yi yawo inda take so. Da wa za ta yi magana? Me amfanin wayan a hannunta? Yayi za a kula da wannan waya? Wa za ta yi magana da shi da ka bata waya? Wa za ta yi magana da shi? Wa za ta buga ma waya? Ma wa za ta yi wayan? Kai ka tambayi kanka babanta, ma wa za ta yi wayan? Makai wa mamanta, wa yayanta, wa kaninta, ma wa za ta yi wa waya? Amana Allah ya baka, amana Allah ya danka a hannunka. Dole ka yi ƙoƙari ka tsare wannan amanar. Jama'a, yadda za ka saba ma Allah ka tafi wuta, haka ‘yarka za ta saba ma Allah a kai ka wuta. Yadda za ka saba ma Allah ka tafi wuta, haka ‘yarka za ta saba ma Allah a kai ka wuta. Domin aiki biyu Allah ya baka, ya ce ku kare kanku, ku kare iyalanku daga wuta. Yaran nan amana ne, amana ne a hannunku. Yaran nan amana Allah ya baku. Yarinya yar shekara 17, yaushe ta mallaki hankalinta daga kuɓutar da kanta daga tarkon fasikai? Amana jama'a, Allah ya ba mu waɗannan yaya a hannu. Allah zai tambaye mu amana ranar alkiyama. Idan yarka ta yi zina, Allah zai tambaye ka ta yaya aka yi haka, wani sakaci, wani sake kai har ta faɗa cikin wannan yanayi. Ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah, ku zuba ido, ku kula da amanar da Allah ya baku. Iyaye, Allah zai tambaye ku wannan amana ranar alkiyama. Idan wani ya taba jikin yarka, Allah zai tambaye ka a ranar alkiyama. Amana Allah ya baka, amana Allah ya baka. Ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah, ku tsare amanar da Allah ya baku. Iyaye, ‘ya'yanku idan suka gurɓata, Allah zai tambaye ku. Warrajulu ra'in fi ahli baitihi wa huwa mas'ulun an ra'iyatihi. Za a tambaye ka akan wannan kiwo. Ko tinkiya ce, ai kiwo aka baka. Idan ta ma wani barna, ai za a tambaye ka. Bare yarka ka aifa, ka sallama ta wa duniya. Ku ji tsoron Allah, ku riƙe amana iyaye da Allah ya baku. Ku ji tsoron Allah, akwai ranar tsayawa a gaban Allah. Ƴaƴan da Allah ya baku, amana Allah ya baku. Ƴaƴan da Allah ya baku, amana Allah ya baku. Allah zai muku tambaya akan ƴaƴanku a ranar alkiyama. Allah zai muku tambaya akan ƴaƴanku a ranar alkiyama. Ku gabatar da maslahar kiyamarsu akan duniyarsu. Idan yarinya ta kai aure, kuma kaga tana so ta yi aure, kai mata aure. Kai mata aure. Sha'awa ɗabi'a ce da Allah ya halicci mutum da ita. Idan sha'awa ya tashi, qul huwallahu za ka karanta ne? Jama'a mun fahimta? Idan ta kai ta yi aure, a yi mata aure. Babu laifi in za ta yi karatunta, ta yi karatunta. Idan mijinta ya amince ta yi, sai ta yi. In bai amince ba, ta yi aurenta. Gidan aurenta, Annabi ya ce university aljannata. Gidan aurenta gidan aljannata. Gidan aurenta gidan aljannata. Karka mata asara ta rasa kiyama saboda wani buri na rayuwar duniya. Iyaye, Amana Allah ya baku ƴaƴan nan, amana Allah ya baku ƴaƴan nan, ku tsare wannan amana. Kar ka yi wasa da amanar da Allah ya danka a hannunka. Allah ya je tsare ka a ranar alkiyama, ya azabtar da kai a sanadiyar amana. Ku kula da ƴaƴanku, ku sa ido ma ƴaƴanku, ku dinga binciken wayoyin ƴaƴanku, ku dinga duba suwa ƴaƴanku suke magana da su a cikin wayoyinsu. Ka sha ba makanka ruwa, domin Allah zai tambaye ka ya maka hukunci a ranar alkiyama. Shawara zuwa ga 'yan mata, ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah, ku kawo ɗauki ma al'ummar, ku kawo ɗauki wa addininku. Da Allah ya zo zargin zina sai ya fara zargi da mata, domin mata su ne kanwa uwar gami a harkar zina. Ku ji tsoron Allah, kuna jefa al'ummarku a cikin fushin Allah, kuna jefa al'ummarku a cikin fushin Allah. Ayyukan da kuke yi miyagu suna tafiyar da albarkar al'ummarku. Ku ji tsoron Allah, a haɗa hannu da ku wajen fita daga ƙangin da al'umma take ciki. Taimakon da za ku yi ma al'umma, abu na farko shine ku dinga saka sutura na musulunci. Ku dinga saka sutura na musulunci. Don Allah, ‘yan mata, ku ji tsoron Allah. Ba a ado da saba ma Allah, ba a ado da saban Allah. Ado baya burge namiji, bayyanar da tsiraici baya burge namiji, amma yakan sa namiji ya ga arhan mace ne. Ki ji wannan maganar da kyau. Bayyanar da tsiraici ba burge maza yake yi ba, amma sawa yake maza su ga arhanki. Ki saka sutura da musulunci, kar ki bayyanar da tsiraicinki. Babu alkhairi ga matar da ta ɗauki bayyanar da tsiraicin ta ma ado ne. Kar ka yadda ka auri matar da bata ɗauki tsiraicinta mutuncinta ba ne. Kar ka aure ta. Duk matar da bata ɗauki tsiraicinta mutuncinta ba, kar ka aure ta. Tsiraicinki mutuncinki. Kar ki yi tafiya a tsakanin mazaje, tsiraicinki yana waje. Ki taimaka ma al'ummar nan, a haɗa hannu da ke wajen fitar da al'umma cikin halin da al'umma ta faɗa. Ba da gudumawa kike yi na rugujewar al'ummar da fadawar al'ummar cikin musifa, tafiya da kike yi da irin waɗannan kaya wadda ba su dace da addini ba, shine ake ce mishi tabarruj. Allah a Qur'ani yace wala tabarrajna tabarrujal jahiliyatil ula. Allah ce kar ku dinga fita a cikin kwalliya da ado da bayyanar da tsiraici. Allah ya ce irin wadda aka yi jahiliya da. Allah ce kar ku yi haka. Wala tabarrajna tabarrujal jahiliyatil ula. Allah ce kar ku dinga fita cikin ado da tsiraici irin yadda aka yi a jahiliya da, inji Allah. Allah ce kar ku dawo da wannan salon. Ki shiga cikin sutura irin suturar musulunci. Ki shiga cikin sutura suturar musulunci. Kuma inda za ki gane, ki je ki gwada ko na gangan. Ƙawarki ta saka hijab, ta saka niqab, ke ki saka skirt ɗin, ki saka wannan kan, ku je ko wani shago, sai ka ji mai shagon yana ke mai ke so ne. In ya zo kan mai niqabin sai ce malama mai kike so? Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. Bai isa ya ganki da hijabinki da niqabinki, wallahi ko malamin makarantanku ne, ki je ofis ɗinsa ki tsaya, zai ce malama me kike so ne? To kuma ki koma ki sako wancan suturan, zai ce ke me kike a nan ne? Jama'a haka ne ko ba haka ne? Karki yadda, karki yadda. Watsar da kai ne watsar da mutunci ne. Tsiraici watsar da kai ne watsar da mutunci ne. Ba burge maza yake yi ba, amma sa yake ki arha a gurin kowa, sai ya ganki babu nauyi, sai ya ganki da saukin tai. Kowa sai ya ganki da saukin tai. Ki riƙe mutuncinki. Don Allah, don Allah ku yi ƙoƙari, don Allah ku yi ƙoƙari, musamman ɗalibai na wannan makarantar. Sau da yawa duk abin da muka karanta kuna ƙoƙarin tabbiki. Shine da muka yi karatu wancan sati na matsalolin da muka samu da koke-koke irin na zinace da zinace da sauransu, wai waɗansu suke fasara wai kamar ɗalibin makarantar nan ne. Na ce ba mu taɓa samun haka ba, ba mu taɓa samun haka a makarantar nan ba. Kusan duk abin da muke karanta tsakani da Allah yana daga cikin abin da ke ƙarfafa na akan karatun makarantar nan. In dai muka yi darasi tsakani da Allah, banda ɗaiɗaikun waɗanda ba su san inda aka dosa ba, to la yuqasu bi. Akan yi ƙoƙari. To don Allah ku yi ƙoƙari ku tsare mana mutuncin addini. Don Allah ku yi ƙoƙari ku tsare mana mutuncin addini, ku tsare mana mutuncin al'umma. Idan an ganku, a ganku da sifa ta addini da kima, a ganku da sifa ta addini da kima. Ku yi ƙoƙari ku kawo ɗauki don Allah. Wannan sutura da kuke sawa, kuke barin jikinku a buɗe, don Allah ku canza shi, ku gyara, ku saka sutura wadda za ku burge a wajen manzan Allah. Shine burgewa, shine burgewa. Don Allah ku yi ƙoƙari ku ba ma kanku ɗauki, ku canza, ku shiga sutura ta musulunci. Shine maganin fasikai. Suturar musulunci shine maganin fasikai.
يا أيها لأزواجك وبناتك ونساء المؤمنين يدنين عليهن
Allah ya maka albarka.
ذلك أدنى أن يعرفن فلا يؤذين وكان الله غفورا رحيما.
Allah ya ce ya ayyuhan nabiyyu, ya kai annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, qul li azwajika, Allah ya ce faɗa wa matanka, wa banatika, faɗa ma ƴaƴanka, wa nisa'il mu'minin, ka faɗa wa matan mu'minin. Allah ne zan gaya musu, ya ce yudnina alaihinna min jalabibihinna, su sauke hijabansu ya ja a ƙasa. Ya ayyuhan nabiyyu, Allah ya ce ya kai annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, qul li azwajika, faɗa wa matanka, wa banatika, da ƴaƴanka mata, wa nisa'il mu'minin, da matan mu'minai. Allah ne zan gaya musu, yudnina alaihinna min jalabibihinna, su sauke jilbabinsu daga kansu har ƙasa. Allah in sun yi hakan me zai faru? Zalika adala an yi urafna fala yu'zaina. Allah ce in sun yi hakan za su yi kima, ba da a dinga walakanta su ba. Allah ce za su yi kima, ba da a walakanta su ba, da su walakantacciya ba. Allah ya miki alkawarin da ki kima. Allah ya yi alkawarin ba za a cutar da ke ba, ba za a walakanta ke. Ku yi ƙoƙari ɗan mata, ku shiga sutura na musulunci. Kar ku yarda da wasu wasan shaidan cewa idan kuna saka hijabai, kuna saka niƙabai, ba za ku samu mazaje ba. Wallahi ƙarya ne, ƙarya ne, ƙarya ne. Yanzu da kuke saka siket ɗin mazajen kuka samu? Jama'a mun fahimta? Abu na biyu, ku yi ƙoƙari ‘yan mata, ku yi ƙoƙari ‘yan mata, ku yi ƙoƙari ‘yan mata, ku guji ikhtilafi, cakuduwa da mazaje. Ku guji cakuduwa da mazaje. Kar ku yarda. Allah a Qur'ani ya ce wa idza sa'altumuhunna mata'an fas'aluhunna min wara'i hijab.
وإذا سألتموهن متاعا فاسألوهن من وراء حجاب.
Allah ya ce duk wata hulɗa da za a yi su, za a tambaye su wani abu, za a karɓi wani abu. Allah ya ce a sa shamaki. Kar ku yadda duk inda kuke ku dinga cuɗanya da mazaje, yana tafiyar da albarkan yamaci, yana tafiyar da kimar yamaci. Duk matar da ta saba cuɗanya a cikin maza, kimar ta ta mace yana tafiya. Jama'a mun fahimta? Ku guji ikhlasi, ku guji cakuɗuwa da mazaje. Ku yi ƙoƙari kuma ku kawo gudumawarku domin samar da canji na gaskiya a musulunci, samar da canji na gaskiya a cikin al'umma. Ku taimaka, ku yi ƙoƙari. Ku tuna kuma in ba ku yi hakan ba, haɗarin da ku kanku rayuwarku za ta fada ciki, haɗarin da ku kanku rayuwarku za ta fada ciki. Idan kuka yi ƙoƙari kuka tsaya akan haka, duk abin da ya faru a baya Allah na yafe shi. In kuka yi ƙoƙari kuka gyara, in kuka yi ƙoƙari kuka gyara, abin da ya faru a baya Allah ya ce ya wuce. Idan kuka yi ƙoƙari kuka gyara, abin da ya faru a baya Allah ya ce shi kan ya wuce. Allah ya ce wa man ya'mal su'an aw yazlim nafsahu
ومن يعمل سوءا أو يظلم نفسه ثم يستغفر الله يجد الله غفورا رحيما.
Wa man yazlim nafsahu, Allah ya ce duk wanda ya zalunci kansa, wa man ya'mal su'an, duk wanda ya aikata wani mummunan aiki, aw yazlim nafsahu, ko ya zalunci kansa ta hanyar taka dokokin Allah, thumma yastaghfirullah, sannan ya nemi gafaran Allah, ya nemi afuwar Allah, ya tuba, yajidillah gafurar rahima, zai gamu da Allah ya yafi komai da komai. Wa man ya'mal su'an, Allah ya ce duk wanda ya aikata wani mummunan aiki, aw yazlim nafsahu, ko kuma ya zalunci kansa ta hanyar taka dokokin Allah, thumma yastaghfirullah, sannan ya nemi gafaran Allah, yajidillaha gafurar rahima, zai gamu da Allah, Allah ya yafi komai da komai. A wani go Allah ya ce wa inni lagafaru Allahu akbar.
وإني لغفار لمن تاب وآمن وعمل صالحا ثم اهتدى.
Wa inni lagafarun, ba ana cewa Abdul Gaffar ba? Idan ya goge laifin aka goge gurbin laifin, sai a rubuta lada a wurinsa. Wa inni lagafarun, mai yawan gafara ne, liman taba wa amana wa amila salihan, ga wanda ya tuba yayin imani ya aikata aikin kirki, sun mahtada, sai ya ɗauki hanyar shari'a. Allah ce komai ya wuce. Wallazina idza fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum
والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون.
Allahu akbar. Ulaika jazaohum
أولئك جزاؤهم مغفرة من ربهم
Allahu akbar.
وجنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ونعم أجر العاملين.
Allah ya ce wallazina idza fa'alu fahishatan, bayin Allah nagartattu su ne waɗanda in suka yi wata alfasha, aw zalamu anfusahum, ko suka zalunci kayukansu ta hanyar watsi da dokokin Allah, zakarullah, Allah ya ce sai su tuna Allah. Zakarullah, Allah ya ce sai su tuna Allah, su tuna duk daren dadewa akwai ran da za su yi rayuwa a cikin ƙasa. Wallazina idza fa'alu fahishatan, Allah ya ce su ne waɗanda idan suka aikata wata alfasha, aw zalamu anfusahum, ko suka zalunci kansu ta kin bin dokokin Allah, zakarullah, Allah ya ce sai su tuna Allah. Wa man yaghfiru dhunuba illa Allah, waye mai gafarta zunubi in ba Allah ba? Ma'ana su san ba wanda zai yafe musu in ba Allah ba. Yanzu wanda yake zina in zai tuba sai an kai majalisar dokokin ta? Wa man yaghfiru dhunuba illa Allah, sun san ba mai yafe zunubi in ba Allah ba. Wa lam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun, Allah ce ba su dogewa akan wannan mummunan aikin. Allah ce bayan sun ji wa'azi babu kyau, in wa ina mun ji. Wa lam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun, ba su dogewa akan wannan mummunan aikin bayan sun san wannan abun babu kyau. Allah ce ula'ika, to irin waɗannan jaza'uhum, sakamakon su magfiratun min rabbihim, wata irin gafara ce gagaruma daga Ubangiji. Wa jannatu, ga kuma aljanna, aljanna ta jarimin tahtiha al-anharu khalidina fiha, maremari suna gudana a kasanta, da su tabbata a ciki. Allah ce wa ni'ma ajrul amilina, ma dalla da sakamakon waɗanda suka tuba ma Allah. Jama'a, kar mu yi jinkiri, kar mu yi jinkiri, kar mu yi jinkiri a cin mana, kar mu yi jinkiri a cin mana. Allah ya ce walau annahum fa'alu ma yu'azuna bihi,
ولو أنهم فعلوا ما يوعظون به خيرا لهم وأشد تثبيتا وإذا لآتيناهم من لدنا أجرا عظيما ولهديناهم صراطا مستقيما.
Allah ya ce walau annahum fa'alu ma yu'azuna bihi, Allah ya ce inda mutane suna aiki da abin da ake musu wa'azi da shi. Jama'a muna ji? Walau annahum fa'alu ma yu'azuna bihi, Allah ya ce inda mutane suna aiki da abin da ake musu wa'azi da shi, lakana khairan lahum wa ashadda tasbitan. Allah ya ce da shi ne mafi alkhairi gare su, da shi ne mafi tabbatar da digadigansu akan addini. Wa idan Allah ya ce inda suna aiki da abin da ake musu wa'azi da shi, la'atainahum min ladunna ajran azima, hakika da mun basu wani sakamako mai girma daga gare mu, wala hadainahum siratan mustaqima. Allah ce wallahi da mun shiryar da kowa da kowa zuwa tafarki madaidaici. Amma Allah ce da muna aiki da abin da ake mana wa'azi. Muna roƙon Allah ya sanya mu a cikin bayansa masu tuba zuwa gare shi, waɗanda suke komawa da baya daga mummunan aiki. Allah ya karɓa mana, Allah ya rufa mana asiri, Allah ya amsa mana, Allah ya rufa mana asiri, Allah ya shiryar da mu, Allah ya tabbatar da digadigan mu akan addini, Allah ya ɗaukaka musulunci da musulmai, Allah ya kaskantar da kafirci da kafirai. Sai kuma sati mai zuwa in Allah ya kai mu. Subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha.